Hankula sun karkata dangane da yadda sojojin ƙasar Nijar ke samun goyon baya daga ƙasashen duniya. Duk da yake dai akwai cakwakiya da kuma wasu al'amura na cikin gida da ke faruwa. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Gini suna ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da yanzu haka suka haɗa kai da ƙasar ta Nijar. Ƙasar Rasha ma na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke goya ma ƙasar ta Nijar baya, wanda za a iya cewa wannan ba ƙaramar nasara ba ce idan har irin manya-manyan ƙasashe irin su Rasha na goya ma irin su Nijar baya. Yanzu haka dai za a iya cewa shugaba Muhammad Bazoum babu tabbacin zai iya dawowa kan karagar mulki. Duk da kiraye-kiraye da kuma wato buƙatar ɗaukar mataki da shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kuma wato shugaban ƙungiyar ECOWAS wato yake yi na ganin cewa za su iya wato dawo da wato Muhammad Bazoum kan kujerarsa. Tabbas mutane da dama dai na ganin wannan abu ba al'amari ne wanda ka iya yiwuwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan sharhi da muke kawo muku dangane da al'amura da kuma abubuwan da suke ci gaba da faruwa a Nijar. Duk da dai dubun dubata al'ummar Nijar ɗin har yanzu kaso 90 cikin 100 ne ke goya masu sojojin baya. Amma dai za a iya cewa gefe guda kuma ana ci gaba da samun wato saɓani tsakanin ƙasashen Nijar ɗin da kuma wato ƙasar Faransa da ma ita kanta ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma dangantaka na yin tsami tsakanin ƙasar Nijar ɗin da Benin. Tun bayan da sojojin Nijar ɗin suka zargi cewa ƙasar ta Benin ana amfani da wani matsuguni ko kuma wata iyakar ta domin dai ajiye ko kuma jibge sojojin ƙasar Faransa da suke ƙoƙarin afka ma Nijar. Nijar ɗin dai sun yi watsi da duk wani kayan tallafi da zai biyo ta hanyar ƙasar Benin. Tamkar kuwa ana iya ganin irin abin nan ne da za a ce akwai lauje a cikin naɗi. Dangantaka kenan dai ta yi tsami tsakanin Nijar da ƙasar Benin, wanda ake ganin cewa tana da maƙotakar yare da kuma addini da kuma wato al'ada ɗaya da Nijar ɗin. Sai dai kuma an shiga takun saƙa ne daga lokacin da sojojin Nijar suka fara girke wato suka fara ankara da cewa ƙasar ta Benin tana da hannu wajen jibge sojojin Faransa. Duk da yake dai masana sun yi ittifaƙin cewa Faransa ce ke ƙoƙarin kwashe wato sojojinta ta fara mai da su wato ƙasar ta Benin. Ba dai zai yiwu ba ita Faransa ta gabata da wani matsuguni a Afirka, musamman ma a waɗannan ƙasashe guda 14 wanda take ganin cewa kusan renanta ne, kuma za a iya cewa babu daɗi ta gabata da matsuguni a wajen. Ƙasar da ta Benin za a iya cewa yanzu haka ba a wata alaƙa tsakaninta da Nijar. Domin kuwa tun a wancan lokaci sojojin ƙasar da kuma ministan tsaron ƙasar ta Nijar suka sanar da yanke alaƙa da ƙasar ta Benin. Ƙasashen dai Benin, Togo za a iya cewa ba wasu ƙasashe ne masu tattalin arziki ba. Kusan ma Nijar ta fi ƙasar ta Benin wato arziki. Kuma ana ganin cewa kamar ma inda a wasu wuraren ne Nijar ɗin ka iya mamaye Benin ɗin. Yanzu haka dai ƙasar wato Nijar ɗin tana samun goyon ƙasashen duniya ne tun bayan lokacin da aka gudanar da taron G20, wanda wakilin ƙasar Nijar ɗin ya je wancan taro. Dama irin wancan taro na ƙara haskaka ƙasashe ne ta hanyar samun taimako daga ƙasashen duniya, wala a biya masu wani bashi da ke damun su ko kuma dai a siyi wani abu nasu. Wannan dai taro da aka gudanar na G20 ya taimaka ma ƙasar ta Nijar ƙwarai da gaske, domin ko yanzu sojojin na da ƙwarin gwiwar gudanar da mulkin su. Kamar yadda sanarwa ta tabbatar da cewa sojojin na Nijar za su iya wato ci gaba da zama akan kujerarsu. Wannan kuma ya tabbatar da cewa yanzu haka dai ƙasashen duniya na ci gaba da ba Nijar ɗin goyon baya. Haka kuma wato jakadan ƙasar China a ƙasar ta Nijar zai ci gaba da jagoranta ayyukan da Faransa ke yi, musamman ma ɓangaren haƙan ma'adanan dinare, wato da dai sauran abubuwan da ya ƙarƙashin ƙasa, wanda a baya ƙasar Faransa ce ke jagoranta irin waɗannan abubuwa a Nijar. Waɗannan su ne kaɗan daga sharhin da muka kawo muku dangane da ɓallewa ko kuma rikicin da ke tsakanin Nijar da Benin. Ko kuma za a iya cewa da batun da wa Nijar ɗin ke ci gaba da wato kama wasu daga cikin tsofaffin ministocin wato lukin wato a baya ko kuma gwamnatocin baya da suka gabata.